An bayyana yadda ake ragargazar dakarun 'yan ta'addanci na Lakurawa da suka ɓullo a yankin arewacin Najeriya. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku danna mana alamar subscribing, kana ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su san irin nasarorin da aka fara samu. Da ɗumi-ɗuminsa, jama'a shaida ne gwamnatin Tinubu ta ce ana fatattakar 'yan bindiga na Lakurawa ko kuma 'yan ta'addan Lakurawa. Gwamnatin Najeriya ta sake kwantar da hankalin 'yan ƙasar nan, musamman na shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa sun samar da manyan makamai don yaƙi da ta'addanci. Wannan na zuwa ne bayan jama'a sun nemi gwamnatin tarayya ta gaggauta kashe tasirin 'yan ta'addan Lakurawa kafin su girma. Gwamnatin tarayyan ta ce jama'a sun fara ganin ayyukan dakarun rundunar sojojin ƙasar nan wajen korar 'yan ta'addan Lakurawa daga Najeriya. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ne ya faɗi hakan bayan kai ziyarar aiki tare da duba ayyukan yankin ta jirage na rundunar Operation Fansan Yamma a jihar Sokoto. Jaridar Aminiya ta wallafa cewa Muhammadu Badaru ya ƙara da cewa ba iya 'yan ta'addan Lakurawa sojoji suka buɗe wa wuta ba, har da sauran 'yan ta'adda. Jaridar Nigerian Tribune ta wallafa cewa ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ce sojoji sun fatattaki wasu daga cikin Lakurawa da suka kai hari jihar Kebbi. Ya bayyana cewa jama'a da ke zaune a yankunan da sojoji suka gudanar da ayyukan shaida ne na yadda zaratan dakarun suka kori 'yan ta'addan. Ministan Tsaron Muhammadu Badaru Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar nan ta samar da manyan makamai da za su taimaka wajen kawo ƙarshe da kuma yaƙar 'yan ta'addan. Kamar yadda ya bayyana, mun ƙaddamar da sabbin makamai a Katsina tare da ƙaddamar da sabbin jiragen yaƙi masu saukar ungulu domin fatattakar 'yan fashin daji da kuma Lakurawa, kuma za mu sake tura wasunsu zuwa Sokoto, a cewar ministan. A baya kun ji cewa dakarun sojojin Najeriya da suka takure sabbin ƙungiyar ta'addancin na Lakurawa, musamman waɗanda ke da sansani a ayyukan ta'addanci a jihar Kebbi. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Muna godiya.